من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Babu salatu tatawwu'i, babin da yake magana dangane da sallar tatawwu'i. Abin da ake nufi da sallah ta tatawwu'i, sallah ta nafila, irin dangogin sallah waɗanda ba na farilla ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. An Rabi'a bin Malik al-Aslami, an Rabi'a bin Malik al-Aslami radiyallahu anhu qala: قال لي النبي صلى الله عليه وسلم: سل. فقلت: أسألك مرافقتك في الجنة. فقال: أو غير ذلك؟ فقلت: هو ذاك. قال: فإني على نفسك بكثرة السجود. رواه مسلم. An karɓo hadisi daga Rabi'a ibn Malik al-Aslami, yace: qala li annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce da ni: sal, roki abin da kake so a wurina, roki abin da kake so a wurina. Fa qultu, sai na ce da shi: as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka in dace da abokantaka da kai cikin aljanna. Kai mun wannan gatan, ka roƙa mun Allah in dace da abokantaka da kai cikin aljanna. Sai annabi ce: awa gaira zalik, banda wannan kuma babu komai? Ka tambaya wurin mai akwai kenan ko? Awa gaira zalik, to banda wannan fa shikenan bukatunka sun kare? Fa qultu, sai ce: huwa zak, nace wannan ce ita kadai, banda wannan ba wata buƙatar, in dai an shiga aljanna ya magana ta kare. Qala, sai annabi ce: fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi, to ka taimaka min da yawan sujuda. Ma'ana zan roƙa ma aljanna, kai kuma ka yi wa kanka gata na yawaita mai sujuda. Idan ya ce yawaita sujuda, yana nufin yawaita sallar nafila, ba wai kawai ka zo ka yi ta yin sujuda ita kadai ba tare da a dalili ba. An gane ko? Akan ba da labarin wani abu na sallah ana nufin sallah din kanta, kamar yadda Allah ce: wahidna ila Ibrahim wa Isma'il an tahhira baiti lit-ta'ifina wal 'akifina war ruk'i sujud, da masu ruku'i da sujuda. Me yake nufi da ruku'i da sujuda nan? Amma an faɗi ruku'i da sujuda, ba a faɗi sauran bangarori ba. Da Allah ya ce kumil laila illa qalila, me yake nufi da wannan? Sallan dare dai kenan, amma sai faɗi tsayuwa ita kadai, ba faɗi ruku'i ba, faɗi karatun Qur'ani ba, faɗi. Da Allah ce wa Qur'an al-fajr, me yake nufi da Qur'an al-fajr? Sallan asubahi, amma karatun Qur'ani kadai yake a ciki, ba a faɗi ruku'i da sujada da kaza ba. Min babu itlaqil juz'i ma iradatul kulli kenan. Abinda malaman balaga ke cewa, a faɗi rabin abu ana nufin gaban sa gaba, ana nufin shi duka gaba ɗaya. To kaga nan gurin sai annabi ce ka ambata, ka taimaka min a bisa ga karan kanka bi kasrati sujudi, da yawaita sujuda. Rawahu Muslim. To wannan Imamu Muslim ne ya ruwaito. To da Allah a nan gurin malamai ke yin tambaya cewa to menene yafi falala? Shin raka'o'i kaɗan tare da dogon karatu, ko kuma gajeren karatu tare da yawan raka'o'i, wanne ya fi lada? Wanne ya fi soyuwa wajen Allah? Wanne ya fi? Yawaita raka'o'i. Saboda me? Saboda ya ce a inni ala nafsika. Waɗansu kuma sun ce yawaita karatu ya fi. Saboda me? Saboda annabi ya kasance na dogon karatu. Allah ya ce kumin laila illa qalila, kaga sai ya ba da labarin dogon tsayuwa kenan. Nan gurin kuma an ba da labarin yawaita sujada. To me ke ya za mu yi warware wannan matsala? Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke cewa an san tambayar shine haka: idan na filfilin rana ne, to yawaita raka'o'i shi yafi falala sama da yawaita dogon karatu. In na filfilin dare ne, to yawaita karatu, tsawon karatu shi yafi sama da yawaita raka'o'i. An fahimta ku? Yace fa inni ala nafsika bi kasrati sujudi, wannan da rana kenan. Amma inda daddare ne, ba wai dogon, ba wai raka'o'i yake so da yawa ba, dogon karatu a ciki. Dan Allah ya ce qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, fa abbara bil qiyami lidilalati ala anna ma tamtazu bihi salatul layl huwa tulul qiyam, cewa abin da sallan dare take yin fice da shi akan ta rana shine dogon tsayuwa.
Shi yasa lokacin da sahabbai suka yi sallan dare tare da Annabi, akwai wanda suka rinka dogara sanda dan kar su faɗi, saboda an daɗe a tsaye, saboda dogon karatu. To idan da rana ne kuma sai a yawaita raka'o'i. To da rana kuma da yaushe ne ake son yawaita raka'o'i kenan? Ga lokacin sallar duha nan, wannan ana son a yawaita raka'o'i. Ga kuma ranar Juma'a, idan ka je masallaci da wuri, Annabi ya nuna falalan wanda ya je masallacin Juma'a da wuri ta hadisai daban-daban. Farko, in ya je da wuri ɗin nan, sa'a ta farko daidai yake da mutumin da ya yanka raƙumi ya sadaukar da naman sadaka fi sabilillah. In ya je a sa'a ta biyu, tamfar wanda ya bayar da sa. In ya je a sa'a ta uku, tamfar wanda ya bayar da wato ainihin tinkiya ko akuya. In ya je a sa'a ta huɗu, tamfar wanda ya bayar da me? Kaza. Idan ya je a sa'a ta biyar, tamfar wanda ya bayar da me? Kwai. Da zaran liman ya shigo cikin masallaci ya ce assalamu alaikum, zai hau minbari, to daga lokacin an daina wannan rabon na kaji din da kwai din da saniyar da komai, an daina. Kuma dama mala'iku suna ƙofar masallaci ranar Juma'a a zaune, suna tsaye suna rubutawa. In ka zo sa a farko sai a ce a rubuta masa daidai ya bayar da mai a raƙumi. Da ya zo sa'a ta biyu a rubuta masa. Da liman ya kunno kai, to sun daina rubutawa, sai su zauna, su ma za su saurari huɗu ba. To lokacin da ka zo da wuri ɗin nan kuma, in ka ribaci lokacin, abin da za ka yi ka ribaci lokaci, farko ka zo da wuri a gaba, saboda Annabi ya nuna falalan wanda ya zo kuma ya kusanto kusa da inda liman yake, yana da falala. An fahimta ko? Ya zauna kuma bai yi magana ba, bai yi surutu ba, yana da falala. A wannan lokaci in an kammala sai a rubuta masa, a kankare masa zunubai na kwana 7 tare da ƙarin kwana 3. Ya zama nawa kenan? Za a kankare laifin da yi tsakanin Juma'a da ta wuce da mai zuwa, an kankare wannan, sai a ce a ƙara masa kwana 3 a kai, a sake dubo waɗansu kwana 3 da ta kai ta ɓargaza, sai kuma a sake gogewa. Kaga duk akwai falalan zuwa da wuri ɗin kenan. To kuma idan ya kasance da ka je da wurin ka zauna inda zaka zanto kusa da liman, sai kuma ka tashi kana yawaita nafilfili, to kuma wannan akwai falalansu da Annabi ya faɗa, wanda kasratu sujud kenan zai shiga nan gurin. Kun fahimta ku? Wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala: hafiztu min an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam 10 raka'atin, rak'atayn qabla adh-dhuhri wa rak'atayn ba'daha wa rak'atayn ba'da al-maghrib fi baytihi wa rak'atayn ba'da al-isha'i fi baytihi wa rak'atayn qabla as-subhi, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin lahumma wa rak'atayn ba'da al-jum'ati fi baytihi. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, yake cewa na kiyaye Annabi na yin raka'o'i guda 10 a yini. Wannan su ne ake kira arrawatib, na fulfulin da ake kira arrawatib jam'i ne na ratiba. Ana kiransu arrawatib saboda ana yin su dab da waɗansu salloli na farilla, kafin ko bayan ɗaya daga cikin sallolin nan na farilla. Wannan raka'o'i guda 10 ga bayanin su: raka'atayn qabla zuhur, kafin azhar sai raka'a biyu ta nafila, wa raka'atayn ba'daha, bayan ta kuma raka'a biyu, kaga huɗu kenan, wa raka'atayn ba'da al-maghribi fi baitihi, da raka'o'i biyu bayan magariba idan ya koma gidansa, wa raka'atayn ba'da al-isha, da raka'o'i guda biyu bayan isha'i fi baitihi idan ya koma gidansa, wa raka'atayn qabla subhi, da raka'o'i guda biyu kafin sallan asubahi, raka'atan al-fajr kenan. Muttafaqun alaihi. In ka ƙirga sun zama nawa? Sun zama 10 kenan. Abdullahi da Umar ya ce Annabi yana kiyaye, na haddato daga Annabi yana yin waɗannan raka'o'i guda 10. Wa fi riwayatin lahuma, a wata riwaya ta Bukhari da Muslim banda waccan kenan, wa raka'atayn ba'da al-jum'ati fi baitihi, haka Annabi yana yin nafilfili raka'a biyu bayan Juma'a yayin da ya komo gida. Wa li Muslimin kana idza tala al-fajr la yusalli illa raka'atayn khafifatayn. A riwayar Muslim ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan alfijir ya keto baya yin wasallam ya kasance idan alfijir ya keto baya yin waɗansu nafulfuli sai raka'atan alfajir ɗin nan da ake yi. An gane ko? Yana dakatar da nafulfuli sai raka'atan alfijiri. To wannan hadisin malamai suna saɓani a kansa dangane da shi idan alfijir ya keto a iya nafila ko ba za a iya yi ba. Kaga a mazhabin Imam Malik, mutumin da Samu daman yin shafa'i da wuturi ba, barci ya ɗauke shi, bai farka ba sai bayan alfajir ya keto. Idan akwai yalwar lokaci da zai shafa'i da wuturi, ya raka ta alfajiri, ya zo masallaci ya sallan asubahi, to sun ce zai raka, zai menene dinsa, zai wannan shafa'i da wuturi har ya zo yayi rakatan alfajiri, ya zo samu sallan farilla. To amma wannan hadisi da ya ce la yusalli illa raka'ataini khafifataini, annabi baya yin sallah bayan ketowan alfajir sai me? Sai rakatan alfajir kadai. Kenan ban rakatan alfajir babu wata nafila da take rigayan sallan asubahi bayan fitowar lokaci. To amma wancan ra'ayi zai sabu goyon bayan wani hadisi da annabi ke cewa idan mutum ya manta da raka'atan alfajiri bai yi ba, to yana tunawa ko yaushe ne yayi kayansa. To tunda ce ko yaushe ne kuma kaga har wannan yana ciki kenan. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدعو أربعا قبل الظهر. رواية عائشة take cewa annabi ya kasance baya barin raka'o'i guda huɗu qabla zuhuri, kafin sallar azhar. Mata ma'ana yana raka'a huɗu yake. Wannan ya saba riwayan Abdullahi dan Umar, shi da ya ce raka'a nawa yake, ya ce biyu yake. Tace annabi baya barin raka'a biyu kafin azhar, wa raka'atayn qabla al-ghadati, da raka'o'i guda biyu kafin sallan asubahi, wato rakatan al-fajr kenan. To shine malamai suke kai kawo yaya za su yi su daidaita hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Aisha. Abdullahi dan Umar ya ce biyu kafin azhar da biyu bayan ta, ita kuma ta ce a huɗu yake kafin azhar. To sai aka ce ya za a yi kenan? Waɗansu malaman sai suka ce to mu dai za mu riƙe hadisin Abdullahi dan Umar, ko ba komai wannan shine abin da annabi yake yi a waje, ita Aisha kuma a gida ta ga yayi dan ba masallaci ta zo ba. An fahimta ko? Ce to aikin shi na waje ɗin nan ko to shine mafi rinjayen abin da yake yi saboda wancan. Waɗansu suka ce a'a, wancan ya tabbata, wannan ya tabbata, wannan ya nuna annabi na yi salo salo ne, wata rana yayi hudun, wata rana yayi biyun, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wajen sallar asuba na
Eh.
Kamar yanzu tahiyatul masjid. Sai ka zo sallar asuba, ko ladan ko ka same shi zai fara kiran sallah, ko kuma ka fara sallar sai ya zo.
Ladan.
Ladan zai kira alfijir. Sallan ƙarshe. Sai kai raka'a biyu na tahiyatul masjid.
Na'am.
Bayan ya gama kuma sai ka raka'a ta
Eh.
Ai bai karo da wannan magana.
A wannan ya ci karo da wannan maganar. Yana tambaya ne kan cewa kai ne ka zo masallaci da asubahi, ladan zai kiran sallah na biyu ko? Wanda kiran sallah na biyu ana yin shi yaushe? Bayan alfijir ya riga yake. To da ka zo ka same shi sai kai nafila guda biyu, raka'a biyu tahiyatul masjid. Bayan ya kammala kiran sallansa kuma ka tashi ka kawo rakatan alfajr. A ka'ida shine idan ka shigo masallaci daidai lokacin da alfajir ya keto, baka riga ka yi rakatan alfajr ɗinka a gida ba, ka zo masallaci, to abin da yake da ƙarfi a wannan lokaci shine mai rakatan alfajr. Rakatan alfajr da za ka yi ta ɗauke maka tahiyatul masjid. Amma inda a ce ka riga ka yi rakatan alfajr a gida, ka zo masallaci ba tare da sallah ba, to kuma za ka yi tahiyatul masjid kenan. Dan saboda hadisin ta daban da yake magana akai. Kullum ita tahiyatul masjid abin da ke wajabta ta shigar ka masallaci, kuma bayan shiga masallaci ya zanto bai ci karo da wata sallah a wannan lokaci ba. In ya dace kana shigowa masallaci an tayar da sallar farilla, tahiyatul masjid ta faɗi. Dan idza uqimat salatu fala salata illa al-maktuba. In ya dace kana shigowa masallaci yanzu ka san cewa gashi lokaci ba zai, lokacin ka ƙarami ne, kin raka'a biyu zaka yi a tayar da sallah, to maganan tahiyatul masjid ta riga ta faɗa a lokacin nan, sai dai me raka'ata al-fajr idan kai ta ɗauke maka waccan. Amma in akwai yalwar lokaci da za ka yi wannan, ka yi wannan, to sai ka yi su duka guda biyu. Amma in ba yalwar lokaci sai guda ɗaya, to lokacin rakata al-fajr ta ɗauke maka tahiyatul masjid. Shine bayanin da malamai suke. Na'am.
Malam, kamar lokacin da liman yake huɗuba, mutum zai iya yin sallar nafila lokacin da liman yake huɗuba?
Zai iya yi, mutum zai iya sallar nafila lokacin da liman ke huɗuba. Sunna ne ma. Wani mutum ya shigo masallaci Ya zauna bai yi sallar nafila ba, annabi yanke hudubar juma'a ya ce ka a sallaita raka'atai ne? Ya ce a'a, ya ce tashi ka yi. Ya tashi yana yi dan kar ku ɗauka shi kaɗai ne zai samu wannan garaɓasa. Sai annabi ya kalli sauran sahabbai ya ce idza jaa ahadukum yawmal jum'ati wal Imamu yakhutub fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Yace dan ku zo ranar juma'a limami na huɗu ba, kar ya kuskure ya zauna har sai ya sallar raka'a biyu. A wata ruwaya ya ce amma ya gajarta karatun su, kar ya dogon karatu. Wannan hadisin yana nan cikin Sahih Muslim. An gane ko?
Wanda ya shafi cikin masallaci ne kawai ko kuma har kan kwalta?
Duk inda kake, inda dai inda in sahu ne kai ka daidai ke da ka zo masallaci, ba sahu ya kai ka can ba. Idan masallaci ya cika aka yi sahu har wajen masallaci, to nan gurin ma duk kana cikin nan gurin. A yadda ka san ba za ka yi surutu a nan ba in liman na huɗu ba, to haka kuma za ka yi me? Tahiyatul masjid.
Salamu alaikum.
Na.
Ana me hukuncin masu yin surutu kuma liman na huɗuba?
Wannan annabi ya ce dukkan wanda ya yi surutu ranar juma'a limami na huɗu ba, to ya yi lagau. Ya ce kai ko da mutum ke surutu kace yi shiru, ya ce faqad lagauta. Wanda ya lagau ko bai da juma'a, sai dai a bashi ladan azhar. Haka hadisin annabi ya nuna. Wanda duk ya ce ko da shiru kace wanda yi shiru, to juma'a dai kam dole ka yi, amma ba za a baka ladan juma'a ba, sai a baka ladan sallah azhar.
Kamar tahiyatul masjid malam, wanda suka ware cewa magariba da lokacin maghrib da kuma fitowar alfijir ko rana ya fara fitowa ba halin mutum ya shiga masallaci ko yana da alwala.
Eh.
Ka shigo masallaci, annabi ya ce kar ka yadda ka zauna hatta sai ka yi wannan tahiyatul masjid.
Eh.
To amma a sun shafi Muwatta Imam Malik wanda ya kawo cewa lokacin wannan kamar rana za ta faɗi ba halin kai wannan sallah.
Wannan yana magana kan lokutan da aka hana nafila, shine bayan sallar la'asar da kuma daidai lokacin faɗuwar rana ko daidai lokacin hudowar ta ko lokacin da ta take tsakiya, haka kuma da bayan an riga an yi sallar asubahi. Waɗannan lokuta ne da aka karhanta nafila a ciki. Illa bayan sallar la'asar, ba wai daga yin sallar la'asar ne ba, sai in rana ta fara zama abin nan, ta fara isfirar, ta fara zama ruwan ɗorowa haka fasi-fasi, to daga lokacin nan karhanci ya shigo. Amma in daga yin sallar la'asar ne baka shiga karhanci ba. Dan Aisha take cewa annabi bai gushe ba yana yin sallar nafila bayan la'asar har ya bar duniya. Hadisin ko yana cikin Bukhari. Kaga kenan ba daga yin la'asar ba aka hana. To ka ɗauka waɗancan lokuta, wannan an hana idan rana ta riga ta fara fasi-fasi, haka kuma da lokacin faɗuwarta, haka lokacin hudowarta, haka lokacin da ta take tsakiya, haka bayan asubahi. To wannan hani da aka yi, shin ya shafi dukkan nafilfili? Shine malamai suka ce banda nafilfilin da ake kira zawatul asbab. Zawatul asbab su ne dukkan nafilar da take da wani sababi da ya haifar da ita. Kaga tahiyatul masjid tana da sababin da ya haifar da ita, shine shigar ka masallaci a wannan lokaci. To kaga zaka yi ta kenan. Ka fahimta ko? Da sauran ire-iren su.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na sallan da Annabi sallallahu alaihi bayan lasa. Na samu a cikin wani na littafin an ce hususiyansa ne shi, in ba wasu nafiloli kamar ko kuma sallah kamar ranar jana'iza ko kuma kamar makamantar irin wannan ba. In dai nafila ne bayan lasa, an ce hususiya ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi.
Ba wani da'awar, ba wani dalili da ya nuna hususiyya.
Cikin an akwai
Annabi na nuna ko kai yanzu misali sallan nan da ake raka biyu bayan azhar ka saba yin su sai ka manta ba kai ba, ya halatta kara masu bayan la'asar.
Wato ranar da Annabi sallallahu ya yi a cikin ɗakin wata matansa ta tambaye shi cewa wani wannan nafila ka hana kuma kana yi.
Sai ce me?
Ya ce an shagaltar da shi ne bayan azahar.
Bai yi ba dan haka yake rama su.
Shi ke rama shi ne aka ce to mun maza mu iya raman dan ya kubuce mana, ya ce a'a.
Wannan riwayan tana buƙata a bincika ta.
Zai ce mutane da yawa sun karanta wannan.
Eh, babu laifi, sai mu bincika mu gani ai.
Assalamu alaikum. Kuma cikin mukine, wato littafin mukine wanda mujalla da hukun nan.
Wani littafi?
Mukne, al-mukne.
Al-Mughni.
Al-mughni ne na
Na Ibn Qudama.
Yana shi ina ya ce hususiyansa ne a cikin kuma hasasin nabawiyya shi ma an ce hususiyansa ne.
Ai wannan kasa'isun nabawiyya ba na Suyuti ba, al-kasa'isul kubra.
Ka
Kuma dai wani ne, wato khususiyya na annabi wannan duk da ife ne, tabbatattu ba su fi biyar ba ko shida. Musamman Imam Suyuti ya al-Khasa'is al-Kubra, malamai sun yi masa raddi tun da dadewa. Eh, amma kar ka damu, shi wannan littafin da ka faɗa na al-Mughni ka kawo mai gani. Eh, baya hada mu bincika mu abin nan. Tunda muna majalisi ne na karatu ko. Wa anha radiyallahu anha qalat lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama ala shay'in min an-nawafil ashadda ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr. An karbo hadisi daga Aisha, Allah ya kare da gare ta, tace annabi bai taba kasancewa ba ala shay'in min an-nawafil, kan wani abu na nafila, ashadda ta'ahudan, wanda yafi tsananin kiyaye shi, minhu ala raka'ati al-fajr, sama da raka'atan al-fajr. Ma'ana annabi na kula da raka'o'in raka'atan al-fajr, take nufin sama da kowace irin nafila. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Wa li Muslimin, a cikin riwayar Muslim kuwa, raka'at al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'o'i guda biyun nan na alfajr sun fi duniya da abin da ke cikin ta alkhairi. Wato abu ne mai falala, shi yasa annabi ko a halin tafiya baya barin su. Wa an Ummi Habibata ummul mu'minin radiyallahu anha qalat, an karbo daga Ummu Habiba Ummul mu'minin, Allah shi kare da gare ta, tace sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji manzo Allah na cewa man sallasna tayi ashrata rak'atan fi yawmihi wa laylatihi buniya lahu bihinna baitun fil janna. Tace dukkan wanda yayi sallar nafila raka'a biyu a yini da daransa, za a gina raka'a 12 a yini da daransa, za a gina masa wani gida a cikin aljanna a sanadiyansu. Rawahu Muslim, wannan Imamu Muslim ne ya ruwaito. Wa fi riwayatin tatawwu'an, a wata riwaya ta tatawwu'i. Wato wannan suna ke kira rawatib din. A can gurin a hadisin Abdullahi dan Umar ya ce 10 ne, kaga a nan 12 ne. Dan shi a hadisin Abdullahi dan Umar ya ce biyu kafin azhar da biyu bayan azhar da biyu bayan magariba da biyu bayan isha'i da biyu kuma kafin sallan asubahi. To amma yadda riwayar tasu take shine huɗu kafin azhar, biyu bayan ta, ba sun zama shida ba, biyu bayan magariba ba sun zama takwas ba, biyu bayan isha'i, sannan kuma sai rakatan alfajiri 12. To haka wannan shine mafi rinjayen, wannan shine abin da annabi ya faɗa. Can gurin ya ce na ruwaito daga aikinsa, nan gurin kuma abin da annabi ya kwaɗaitar da al'umma cewa su yi. Kun fahimta ko? Wato shine wanda ya salla raka'a 12, to wannan an gina, za a gina masa wani katafaren gida cikin aljanna a sanadiyarsu. Wannan raka'a 12 a yini, shikenan sai mutum ya fara tun daga gobe. Tun daga yau ko? An yi latti gobe kenan. Gaskiya ne, tun daga yau bayan isha'i kenan.
Wannan na farko.
Kaga yana daga cikin abin da wato muke sakaci da shi, wannan sunnoni na rawatib. Dama ina jiran karatu ya zo kansu, sannan sunnoni na rawatib da an yi sallan magariba, kwaɗayin da kowa ke na zai zauna inda zai ji karatu. Wannan yana da kyau matuƙa. Abin da ya kamata ka kwaɗe kai wannan nafilfilar raka'a biyu bayan magariba, ko ana ha maza ha mata, ka samu ka yi su. Ko malam zai fara inna alhamdulillah, kai dai ka yi su. An gane ko? Tunda ba gida za ka koma ba, da an yi magariba sai mutum ya samu ya yi su. Idan kuma na bayan isha'i ne, wannan ka iya su bayan ka koma gida. In kuma ka ga dama kuma ka iya su kuma a masallaci. An fahimta da kyau? To kaga wannan na nuna ma kenan fadalan ka je masallaci da wuri, musamman na azhar, tunda zaka yi guda huɗu ne kafin azhar. Idan an gama kuma ka yi raka'a biyu kuma bayan ta. Wannan suna ake kira rawatib. Wallahi irin waɗannan na fulfulan da muke jin su kamar wasa, wallahi lokacin muna karatu a Madina, mutum idan baya yin su har kunyar shiga yake cikin abokanansa. Daidai da azumin Litinin da Alhamis, ranar da aka waye gari Litinin ko Alhamis ba mu tashi da azumin nafila ba, wallahi mutum kunya yake shiga cikin abokanansa. Ko mun fito daga masallaci sallan asubahi, bayan an zauna an yi karatu haka ƙarfe 7 ta yi, wani na ƙoƙarin ya je ya wanka, wani na ƙoƙarin ya tafi aji in yana laccan farko, a kai ka tafi ɗakin abinci da tiket a hannunka. Wasu ya rinka tunanin Ahlus sunna ne ma kuwa, ko da sauranka baka nuna ba, Ahlus sunna ne ma kuwa. Azumin Litinin da Alhamis wallahi kunya muke ji tsakaninmu da abokananmu.
Irin 'yan Sudan, irin 'yan Syria, irin 'yan Algeria, irin su 'yan Saudiya, 'yan Kuwait, za ka raina kanka matuƙa ƙwarai da gaske wajen ibada. Ka ga mutum ka tabbatar ya fi ka fahimtar karatun kuma ya fi ka ibada, komai ka tabbatar ya fi ka. To sai kana inda ake raya sunna sosai, kai ma sai ka riƙa karsashi. In ko baka inda ake, kai kuma sai ka zanto kai na sinadarin da za a raya sunna da kai. Kuma jami'a sai ta yi wani gata ma cewa duk ɗalibin da ke azumin Litinin da Alhamis sai aka ba su tiket da musamman, ake shirya musu abincin buɗe baki a wani wuri inda ba sauran yayyuan nasu ba. Kawai mai azumin Litinin da Alhamis, jami'a tana baka wata kulawa ta musamman. To kaga inda aka damu da addini damuwa ta sosai kenan. To haka waɗannan nafilfilin rawatib nan da mutum ke ganin kamar wasa ne. Wal Tirmidhi na hauhu, a riwayan Tirmidhi kwatankwacin wannan, wa zada, sai dai ya ƙara cewa arba'an qabla zuhuri, raka'a huɗu kafin azhar, wa raka'ataini ba'daha, da biyu bayanta, wa raka'ataini ba'da al-maghrib, da biyu bayan maghrib, wa raka'ataini ba'da al-isha, da biyu bayan isha'i, wa raka'ataini qabla salati al-fajr, da raka'ataini biyu kenan kafin sallan al-fajr, kafin sallan asuba. Wal khamsati anha, marwaita hadisi biyar sun ruwaito hadisi daga gare ta ita Ummul mu'minin ɗin nan Ummu Habiba: man hafaza ala arba'in qabla az-zuhri wa arba'in ba'daha harramahu Allah ta'ala ala an-nari. Wanda ya kiyaye huɗu kafin azhar da huɗu bayan azhar, to Allah zai haramta wa wuta shi wannan mutumin. To shine suke cewa yaya za mu da wannan? Shine suka ce a'a, guda 12n nan suna da alaka da juna. Idan kuma ka ɗauka kai huɗu kafin azahar da huɗu bayan azahar kuma kai sauran, to biyu daga cikin na bayan azahar sai a lissafa su cikin 12, ka dace da wanda za a gina gida a cikin aljanna. Biyun kuma sai a haɗa su da biyun kuma a nan gurin kuma, kaga ba huɗu ba kenan, a haɗa da hudun na kafin azahar kuma sai a sa ka cikin wanda za a haramta shi daga wuta. Ai dama da wanda aka ce ya shiga aljanna ya haramta shi daga wuta kuma. An fahimta da kyau ko? Wato sai zanto falala kan falala. To duk da abin da malamai suke cewa, wato wata rana mutum yayi wannan, wata rana yayi wannan, duk hadisin da kai aiki da shi tunda tabbatacce ne ya inganta kenan. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce me? Rahimallahu mar'an salla arba'an qabla al-asr. Allah ya ji kan bawan da ya sallaci arba'an qabla al-asr, raka'o'i huɗu kafin sallar asar. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa hasanahu wa Ibn Khuzaimah wa sahahahu. Wato Ibn Khuzaimah ya inganta shi, amma Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Waɗansu daga cikin malaman kuma sun da'ifantar da wannan hadisi. Galibin maganganun su dai suna nuna da'ifi ne, waɗancan na baya kan dai ingantattu ne. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya kansa, wani Abdullahi bin Mughaffal al-Muzani radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sallu qabla al-maghribi. Annabi ya ce ku yi sallah kafin magriba, ku rinka yin sallah kafin magriba. Sallu qabla al-maghribi, ku rinka yin sallah kafin magriba. Thumma qala fi salisati, a karo na uku sai ce liman sha'a, ga wanda ya so, karahiyata an yattakhizaha an-nasu sunnatan, dan jin tsoron kar mutane su ɗauka wata sunna ce mai ƙarfi, wato mustahabi ne kenan. Wannan yaushe ake yin wannan nafila raka'a biyu kafin magariba? Bayan rana ta faɗi, ladan ya kira sallah ba tare da sallah ba, sai ka tashi kai sallar nafila raka'a biyu.
Ba tahiyatul masjid.
Idan ka shigo kuma za ka yi wannan ne kawai. In da ma ka yi tahiyatul masjid kuma lokacin da ka shigo gaba kira sallah, ai magana ta wuce. Yanzu ina son da Allah idan ina magana ku riƙa kiyaye abin, dan saboda abin da yasa na tsaya na ce bayan an kira sallah kafin ladan ya me, dan kar mutum ya ɗauka cewa ana yin ta ne kafin rana ta faɗi, tunda ya ce me qabla al-maghribi, kila sai wani fahimtar sa ta kai cewa me yake nufi kafin rana ta faɗi, wanda ba kuma haka ake nufi ba. Ana nufin qabla salati ba'da ghurubi shamsi, rana ta faɗi kafin ayi sallah, nan ne lokacin yin wannan nafila. To bayan mutum ya fahimci abin da hadisin ke nufi, to kuma sai ya kawo tambaya ba. Amma idan mutum ba a gama fahimtar da hadisin ba sai wata tambaya ta zo, sai mai saurare ka cire shi daga kan nassin hadisin zuwa ga tambayar ka kuma.
Yanzu kun fahimci wannan da kyau ko? Wannan sallar nafila ta bayan rana ta faɗi kafin a tayar da sallar magariba, sai kai sallar nafila raka'a biyu. Wannan tana da falala, dan annabi ya yi umarni har sau uku. A na uku sai ce liman sha'a, ga wanda ya ga dama, dan a nuna ba dole bace ba. Wa fi riwayatin Ibn Hibban, a wata riwaya ta Ibn Hibban ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam salla qabla al-maghribi raka'ataini, annabi yayi sallah ta magariba ta kafin magariba raka'a biyu. Wa li Muslimin an Ibn Abbas kunna nusalli raka'ataini ba'da. Wannan hadisi na Ibn Hibban malamai da dama sun ce da'ifi ne. Ma'ana ai maganar annabi dai ya ce ayi, kuma ya ga sahabbai suna yi bai hana su ba, amma shin an taɓa ganin yayi? Sahabbai ba su ruwaito wannan, ba su ce komai ba game da wannan. Kun fahimta da kyau? Wali Muslimin an Ibn Abbas qala, Ibn Abbas ya ce kunna nusalli raka'ataini ba'da ghurubi shamsi. Kaga fayyace abin kenan. Mun kasance muna yin sallah nafila raka'a biyu bayan rana ta faɗi. Wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya rana, annabi ya kasance yana ganin mu, falam ya amurna wa lam yanhana, bai ce ba dole ku yi, sannan kuma bai hana mu ba. Sai nuna bai ce kenan sunna ce, mustahabi ce. Idan kaga mutum yayi kar ka hana shi, idan mutum bai yi ba kar ka ce tashi kai dole, dan ba dole ba shi ba. An fahimta ko? To sai mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Tambayoyin da ake a rubuce suna da yawa, kuma dai muna bin su dai ɗaya ɗaya gwargwadon yadda hali ya bayar. Ba lallai ba ne a iya ansa duka, waɗansu kuma sa iya yin tarayya wajen rubuto tambaya iri ɗaya. Saboda haka ba lallai ne kowa ji tashi ba in tambayar ka ta dace da ta dan uwanka. Waɗansu kuma ya kasance cikin karatu an riga an ansa su, kaga ba bukatun kuma a karanta su. Da abin da yake faruwa wani lokacin ka ga tambayar ka kayi ba ansa ba, ka riga ka yi ta tun daga lokacin da malam ya zauna kafin ya fara cewa komai ka rubuto tambaya, wanda kila da kayi haƙuri cikin karatu sai ka ji an zo hadisin da ya magana a kanta a lokacin da baka bata wato bayron ka ba wajen rubutu kenan. Wannan ya ce yana neman ƙarin bayani dangane da abin da ya shafi karatun Alkur'ani mai girma, dan ya ji wani malami ya ce ko da mutum ya iya karatun Alkur'ani babu yadda za a iya ɗora kansa da kansa sai ya je wajen malami ya koya. Menene ƙarin bayani game da wannan? A hakikanin gaskiya shine Qur'ani baka iya masa ci da ƙarfi, ko da kana iya tayar da baki, ana buƙatar ka je wajen malami ka koya, saboda yana da ka'idoji na karatu, ka'idojin tajwid, ka'idoji na wuraren da ya kamata ka tsaya da inda bai kamata ka tsaya ba, saboda tsayawa a wurin da ya dace da rashin tsayawa inda bai dace ba duk yana da alaka da bayar da ma'ana mai kyau wajen karatun Alkur'ani mai girma. Wani lokacin ka iya yin hadafin kalma ya kasance ma'ana ta lalace, ya kamata ka yi wakafi kafin ka kawo waccan kalmar ta biyu daban. Wani lokacin ka iya yin wakafi a inda bai dace ka yi wakafi ba, wani lokacin ka fari karatu daga inda bai dace ba. Babu yanda za a ka iya kiyaye wannan ka'idojin kai kadai in ba malami ne koya maka ba, malamin kuma wanda yake da gaske lalle ya iya karatun Qur'ani. Kuma kar ka ɗauka cewa gunna da ahkamun nun sakina wa tanwin su kaɗai ne tajwidi. Wannan kamar kashi ɗaya da cikin uku na abin da ake kira tajwidi. Abin da yafi komai muhimmanci makharijul huruf da sifatul huruf. Daga nan gurin kuma sai abin da ya shafi tsayawa inda ya kamata a tsaya da inda bai kamata a tsaya ba. Yanzu misali idan ka koro karatu, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilayhim bil mawadda wa qad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billah. Sai ka tashi wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum in kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Kaga ma'ana ta lalace gaba ɗaya. Domin yayin da kace wa iyyakum ka fara daga nan an tu'minu billahi rabbikum, kana cewa kada ku kuskure ku yi imani da Allah Ubangijinku. Kaga ma'ana ta lalace. Amma idan kace yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, sai zanto wa iyyakum ma'tufun ne ala rasul, ma'ana Kafirai suna fitar da manzon Allah daga Makka, haka kuma sun yi ƙoƙarin fitar da ku daga Makka. To kaga sai ma'anar ta dace da abin da ake nufi da ayar. Wannan ɗaya ne daga cikin wurare masu yawan gaske wanda za ka yi ta jin mai karatun Qur'ani in dai bai kiyaye ka'idojin tsayawa ko inda ya kamata ya fara ba, ya ta kwaba. Ka gaji ma ya kamata ya maza ya daina, bai daina ba. To don saboda haka wannan dalilan ne yake sa malamai suke cewa lallai da mutum ya je wurin malamin da zai karantar da shi karatun Alkur'ani. Wannan yake cewa bayan wato faɗin amin a bayan liman, wato bayan wato mamu ma suna faɗa. Mun karanta hadisi a nan gurin, idza amara al-imamu fa aminu fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-malaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mamu za su faɗi amin su ma, har annabi ce duk wanda amin din sa ta dace da amin din mala'iku to za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Wanda yake cewa menene wahabiyanci ne? Na ji ana cewa wahabiyanci, kuma ni ban san me ake nufi da wahabiyanci ba. Kalmar wahabiyanci masu yin amfani da ita suna yin amfani da ita don nuna wani gungu na musulmai da ake ganin suna kan aƙidar wani malami mai suna a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab wani malami ne wanda aka haife shi a shekara ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1115, ya mutu kuma a shekara ta 1206 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam. An haife sa ne a can yamma maso arewa da birnin Riyadh, wani wuri da ake kira Uyaina, in ban manta ba kilomita 70 daga babban birnin Riyadh a yau. Kuma ya yi karatun ilimi na addinin musulunci, tafsiri, aƙida da sauransu, tarihi da sauransu. Ya shahara da da'awa kuma ya tara malamai, ya tara ɗalibai masu yawan gaske. Ya shahara da wa'azi, kuma lokacin da ya yi ƙarfi ƙwarai da gaske ya ga cewa lokaci ya yi da wa'azi kaɗai da baki ba zai wadatar ba wajen kawar da munkari, ya kamata ya yi amfani da hannunsa. A daidai lokacin bidoyi da mutane suka gada daga daular Turkawa, daga dauloli kai da suka wuce can baya, wato sun yi tasiri ƙwarai da gaske a waɗansu yankuna da ke cikin ƙasar Saudiya kamar su Makka da Madina da Ta'if. Akwai al'amurra da ake yi da kaburbura da mutane ke bautata musu da sauransu, da kuma ɗariƙun sufaye da suka yi ƙarfi. To ya yi gwagwarmaya da su tare da taimakon Sarki Muhammad Su'ud har ya kai ga kafa daular musulunci mai zaman kanta, wanda daga baya ne wannan daular tashi ta ci gaba har ta kawo lokacin mulkin wannan ta wato 'ya'yan gidan Su'ud, wato Ali Su'ud, duk jikokin wancan sarki ne wanda ya zamani da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Cikin ikon Allah, abin da suka kafa na daular musulunci sun ci nasarar da ɗabbaka addinin musulunci gwargwadon hali, kuma turawa mulkin mallaka ba su ci nasarar yi musu mulkin mallaka ba, duk mulkin mallaka da aka wa yankuna na duniya daban-daban. To babban abokanan faɗan wannan malami shine ɗariƙun sufaye da sauran 'yan biɗa. To shi yasa kullum suka tashi zagi sai su ce wahabiyya, suna nufin dukkan mutumin da suke ganin shi ba sufi ba ne ba, kuma yana atakin ɗin aƙidu na tafarkin sufanci, sai su ce masa ba wahabi, ana nufin mai bin hanya irin ta Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. An fahimta ko? To kaga hatta a nasaba din sanya wa mabiyansa suna wahabiyun, wanda suka sa suna inda sun tsaya sun yi tsayi yaban su suka yi ba zagin su suka yi ba, domin al-Wahhab suna ne na Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Shi kuma sunansa Muhammad ibn Abdul Wahhab. To masu bin sa sai a ce musu al-wahhabiyun. Kaga idan an ce maka al-wahhabi an ce maka na Allah kenan, an ce maka ba wahabi an ce maka na Allah kenan, dan an danganta ka zuwa ga al-wahhab shine Allah ta'ala. To watakila abin da yasa suka yi wannan, tunda shi sunansa Muhammad, Ibn Abdul Wahhab. In suka sanya wa mabiyansu suna Muhammadiyun, to kaga kuma sun zama mabiya Muhammad, kuma rabo kenan. To sai suka ce Wahabiyun. Ma'ana shi yasa wani malami ke cewa ai ba abin da ya fi dacewa a duniya sama da sa mun suna Alwahabi din. Dai da an ce ma Alwahabi, a taƙaice an jingina ni zuwa ga Ubangiji mahalicci na, a maimakon a jingina ni zuwa ga wani malami mai suna Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana da littattafai da dama da yi. Daga cikinsu akwai littafin Kitabut Tauhid, akwai littafin Muktasarus Sira Annabawiyya, akwai littafin Adabul Mashi ila Salah, akwai littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ahlul jahiliya, da sauran littattafai, galibin su akan aqida da abin da ya shafi tafsiri da abin da ya shafi fikihu da abin da ya shafi tarihi, sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Galibin abin da ya rubuce rubuce kenan akai. To kullum sufaye ba su da abin zagi a duniya illa Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, ba dan koyo ba, dan saboda atakin dan aqidun sufanci da yake, kamar yadda na faɗa muku. Kullum ba abin da suke zargin shi da shi illa su ce masa makiyin Annabi, amma ba za su iya kawo kalma ɗaya ba a cikin littafinsa wanda ya faɗi bakar magana ga Annabi. Kullum za su ce masa makiyin waliye, amma ba sa iya kawo kalma ɗaya da ta nuna shi makiyin waliye ne. Duk littattafansa suna nan, kuma ana ci gaba da buga su a duniya, wanda ya kamata ko dan yankan shakku su yi photostat na wani shafi ɗaya daga cikin littattafansa wanda ke nuna bakar magana da ya faɗa wa Annabi ko bakar magana da ya faɗa wa waɗansu da ake ganin bayan Allah ne, su nuna wa duniya, su gamsar da jama'a cewa eh, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab ba mutumin kirki ba ne ko makiyin Annabi ne. Amma ba za su iya wannan ba. Duk littafin sa idan ya kawo babi, sai ka ga ya kawo aya ta Qur'ani, sai hadisin Annabi, sai ya kawo babi. Yanzu ka ɗauki Kitabut Tauhid, yana cewa Kitabut Tauhidi wa qaulillahi ta'ala wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wa qawlihi wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, wa qawlihi qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, wa qawli an-nabi sallallahu alayhi wa sallama atadri ma haqqu Allahi al-ibad wa ma haqqu al-ibad ala Allah. Ya kawo wannan ayoyi, ya kawo hadisai, ya rufe babin kenan, sai wani babin daban. Ba kalma ta guda ɗaya da yayi babi sai maganar Allah, sai maganar manzansa, sai yayi gaba, sai wani babin daban. To yanzu sufaye ba za su iya cewa, idan suna so su ce makiyin Allah ne, da sai su ce ga littafin sa Kitabut Tauhid, kin Allah ne a ciki. Duk da ka karanta sai ka ce Kitabut Tauhid wa qaulihi ta'ala wa ma khalaqatul jinna, sai to ina inda yake kin Allah daga ciki? Wa qaulur rasul kaza, to ina kin Allah da yake a ciki? Sai ka nema ka rasa. Za su zarge shi cewa baya son waliyai. To su kuma waliyai iri biyu ne: akwai waliyai na Allah, akwai waliyan shaitan. Waliyan Allah ba su da sunaye da Allah ya ba su cikin Qur'ani sai siffa. Duk wanda ya tabbata da wannan siffar ya zama waliyin Allah. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa lahum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Waliyan Allah ba jin tsoro tattare da su, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Su waye waliyan? Sai Allah ce allazina amanu, su ne waɗanda suka yi imani, wa kanu yattaqun, kuma suka kasance suna jin tsoron Allah, suna kasance suna kiyaye dokokin Allah. Wannan shine siffar waliyi. Duk wanda ya imani, ya kiyaye dokar Allah, yana yi bari na bari, ya zama waliyin Allah. A da yake ko a yanzu ko nan gaba za a haife shi, mace ne shi ko namiji, ba lalle ne sai ya tara dimbin ilimi ba. Ko da ba da ilimi, amma duk abin da zai aikata yana tambayar malamai ya ake kaza ya aikata, ya zama waliyin Allah. Ba ta aka yi ga wani suna, ga wata rajista wanda sunayen su ke ciki, su kaɗai ne waliyai, sauran kuma sun zama gama garin mutane ya yi nasu ba. Haka aka ce ba. Duk wanda ya ji tsoron Allah ya zama mummuni. Ko akwai mummune maza, akwai mummune mata, kuma sashin su waliyan sashi ne. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Wannan shine ka'idan Qur'ani, shine ka'idan hadisi. To amma su sufaye sai suka taskance walikantaka a tsakaninsu su kadai. Ba wanda zai zama wali sai wanda suka nada su da karan kansu.
Da hujja daga Allah ko manzonsa ba. To shi yasa cikin waɗanda za su yaba waɗansu mutanen kirki ne, amma waɗansu ma shirme suke yi. Ka duba cikin Tabaqatul Auliya na Imam Sharani, su suka rubuta da kannunsu su sufaye. Daga cikin waliyan da yake kawowa fa akwai wanda yake kwana a juji da karnuka, wa ba waliyin Allah ne. Wali ka takasa ya ci abinci a juji, an zubar da abinci a bola ya ci shi da karnuka, wai ya zama wali kenan. Kaga wannan mahaukaci ne ai, bai cancanta ya zama wali ba.
Kai yake haramun.
Eh, wai dan kai ci haramun, wai dan tsabar baya cin haramun, wai sai ya je inda aka zubar da abinci a bola ya ci.
Kai yake haramun.
Kaga wannan ai ba ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sufaye su suka kashe addini, musu suka kashe addini. Akwai wani sufin da ake ba da tarihinsa ake cewa waliyin Allah ne kuma yana da karama. Kun san karamarsa? Aka ce wa min karamatihi annahu kharaja zata yawmin alal minbari uryana. Yana daga cikin karamarsa wata rana ya zo ya hau minbari tsirara. Dan Allah ka ji wannan shirme dan Allah. Wai kuma sai a ce min karamati, yana daga cikin karamarsa ya hau minbari ranar Juma'a tsirara. Kaga ba mahaukaci ba ne wannan? Me ya hada shi da walitaka kuma? Kamata ya kama shi a sa shi a turu a yi masa rukuya. Duk su gane. To haka za su yi ta ƙirga su, su yi ta ƙirga su. Waɗansu ka samu bayan Allah ne, maganganun da aka faɗa musu duk ƙarya aka yi musu. Irin su Sheikh Abdul Qadir Jilani, Imam Zahabi ya kawo tarihinsa a cikin Siyar A'lam an-Nubala, haka Ibn al-Imad a cikin littafin Shazaratu Zahab fi akhbari man Zahab, haka wato ainihin manya-manyan malamai marubuta tarihi kamar su Al-Kamil a cikin na Ibn Adi a cikin littafin Al-Kamil, kamar Al-Bidaya wa Nihaya na al-Imam Ibn Kathir, duk sun kawo tarihinsa cewa salihin bawa ne. Amma wanda suka zo daga baya suka yi ta masa ƙarya. Kuma ga littafin sa Al-Ghunya li Talibi Tariq al-Haq, wanda yan Kadiriya wallahi ba za su iya sa littafin su karantar ba a masallacin su, dan saboda yayi gabas su sun yi yamma, amma suna da'awar dangantuwa zuwa gare shi. Ga su Junayd ibn Muhammad al-Qawariri wanda yake cewa tariqatuna madbutatun bil kitabi was sunna, ya ce hanyar da muke kai, ya ce babban da baibayinta shine qala Allahu qala Rasulullah. Yace wa man lam yaqra al-Qur'ana wa yaktub al-hadisa wa yata'allam al-fiqha falaysa minna. Yace duk wanda bai karanci Qur'ani ba, bai karanci hadisi ba, bai karanci fiqh ba, ya ce baya cikin mu, ko ya ce sufi ne ƙarya yake. Ka duba yau idan kana neman ajhalun nas a duniyar hadisi ka nemi sufa.